Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwan ka na farko, ka danna subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma like na wannan bidiyo. Mun gode. Ga wata sabuwar dama daga kamfanin Nigerian LGN Limited. Wato wannan wani kamfani ne da Najeriya wanda yake tallafawa da kuma taimaka matasa, musamman 'yan Najeriya, wajen inganta kyakkyawar rayuwa tare da ba da horo da kuma ɗaukan ayyuka a ƙarƙashinsa. A yanzu haka dai wannan kamfani sun shirya tsaf domin sake ɗaukan ma'aikata a wasu ɓangarori. Da haka duk wanda yake sha'awar aiki a wannan, ko in ce a ƙarƙashin wannan kamfani na Nigerian LGN Limited, ya duba description na wannan bidiyo, wato akwai link ɗin wanda idan kun shiga zai kawo ku wannan shafi da kuke gani, wanda a nan za ku ga cikakken bayani akan shi kamfanin da irin abubuwan da yake yi. Bayan kun duba bayanin, sai ku yi ƙasa, za ku ga inda aka rubuta "apply here", sai ku danna wurin kamar haka. Da zarar kun danna, zai kawo ku wannan waje wanda a nan za ku ga tsarin aikin da kuma abubuwan da ake buƙata wajen cike shi wannan aiki. Da haka ga wasu daga cikin abubuwan da ake buƙata na wannan ayyuka da za a ɗauka a ƙarƙashin wannan kamfani. Da haka bayan ka duba ka tabbatar kana da kowanne, sai ka sake yin ƙasa, za ka ga inda aka rubuta "apply now" nan kenan, sai ka danna kamar haka. Da zarar ka danna, zai kawo ka shi shafin, sai ka ɗan jira kaɗan kafin ya buɗe. Bacin ya buɗe, to daga nan za ka ga cikin shafin, wato nan shine inda za ka ga jerin ayyukan da suka fidda, sai ka zaɓi wanda kake so. Da farko sai ka danna nan da aka rubuta "start", sai ka danna shi. Bayan ka danna, za ka ɗan jira kaɗan kamar haka, to za ka ga aikin, wato ayyukan guda wajen 44 ne wanda za a ɗauka. Sai ka duba ka ga wanne daga ciki yayi daidai da ra'ayinka kuma yayi daidai da takardunka. To za ka iya danna kansa domin ka ga ƙarin bayani game da shi. Sannan idan ka ɗan janyo gefen haka, za ka ga ranar da za a rufe. Misali, wannan za a rufe ranar 5 ga watan 1 2023, sannan kuma an buɗe shi ne ranar 15 ga watan 12 2020. Ga lokacin buɗe shi nan, ga lokacin rufe shi. Da haka ayyukan suna da yawa, sai ka zaɓi adadin wanda kake so ka nema a ƙarƙashin wannan kamfani. Misali, kana so ka zaɓi wannan ne, to za ka danna kansa ne kamar haka. Bacin ka danna, za ka ɗan jira kaɗan, daga nan za ka ga ya buɗe, wanda kafin ka yi apply sai ka duba daga nan, ga sunan shi nan, ga komai da komai nan, ga ranar da aka buɗe, ga ɗan ƙarin bayani game da shi aikin da sauran abubuwan da ake buƙata na ɓangaren aikin da komai da komai dai duk ga su nan. Bayan ka tabbatar har da inda za a yi aikin, garin da za a yi aikin, za ka iya duba na jihar ku idan akwai. Idan babu, sai ka duba dai wanda kake ganin kana za ka samu saurin zuwa. So bayan ka gama, sai ka danna nan inda aka rubuta "apply" ɗin nan, nan kenan. Za ka danna wurin ne kamar haka. Daga nan zai buɗe, zai kawo ka wani shafi na daban wanda a nan za ka yi rijista, wato ka ƙirƙiri account a cikin shafin nasu. Za ka yi nan ne, sai ka sa username, wato username ɗin da kake so, sai ka sa password, sai ka yi tick na nan, sai ka danna login. To da ka yi haka, zai login, zai kai ka direct cikin wajen. Sorry, nan ba shi ne wajen rijista ba, za ka fara danna nan da aka rubuta "register here", ba nan ba, za ka danna nan ne kamar haka. Bacin ka danna, za ka jira. To daga nan za ka ga ya kawo maka shafi wanda a nan ne za ka yi rijista. Rijista za ka cike bayananka ne, wanda za ka sa sunanka ne, wato full name ɗinka kamar yadda kuke gani, sai kuma second name, sorry, first name za ka sa, sai ka sa second name, sai last name idan akwai. So bayan nan sai ka ƙirƙiri password mai ƙarfi, sai ka sa shi password ɗin ya kasance ka haɗa kamar kalmomi takwas wanda suka haɗa da suna da wannan da suna da number da alphabet da symbol da sauransu. Bayan ka gama, sai ka yi tick ɗin nan, sai ka yi register. Daga nan sai ka kammala register. Bayan ka gama, sai ka yi login. To daga nan ne za su baka damar da za ka cika dukkanin bayananka da suka buƙata na shi wannan aiki. To da fatan an fahimta. Kada a manta, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, description. Allah ya ba da sa'a. Na gode.